To ga takaitattun labaran tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. Hukumar 'yan sanda a jihar Katsina ta tabbatar da cewa wata tankar gas ɗauke da silinda ta fashe a wani gidan mai da ke ƙaramar hukumar Jibiya, wanda ya janyo ɓarna mai yawa tare da lalata motoci guda shida. Mai magana da yawun hukumar ASP Abubakar Sadiq Aliyu ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a a Katsina. Sanarwar ta ƙara cewa motoci guda shida ne suka lalace sakamakon gobarar, amma ba a samu asarar rai ba. To a nan kuma kotun ƙoli ta yi watsi da ƙarar da wasu Attorney General na jihohi 16 suka shigar, suna ƙalubalantar dokar da ta kafa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC. Ƙarar wanda Attorney General na jihohi 16 suka fara shigarwa ta nemi a rusa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC. Duk da haka wasu jihohi sun janye da ƙarar yayin da wasu kuma suka nemi shiga cikin ƙarar. Jihohin da suka fara shigar da ƙarar sun haɗa da Ondo, Edo, Oyo, Ogun, Nasarawa, Kebbi, Katsina, Sokoto, Jigawa, Enugu, Benue, Anambra, sai Plateau, sai Cross River da kuma jihar Niger. To a nan kuma wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne a ƙauyen Ɗan Soshiya da ke yankin Kwanar Ɗangora a jihar Kano sun baƙunci lahira bayan da mutanen ƙauyen suka lakaɗa musu dukkan kawo wuƙa. Hukumar 'yan sanda ta tabbatar da faruwar lamarin, tana mai cewa mutanen garin sun ƙwace waɗanda ake zargi daga hannun jami'anta. Rundunar 'yan sanda ta ce wasu 'yan ƙato da gora ne suka yi nasarar cafke ababen zargi da mutanen garin ne suka lakaɗa musu dukan kawo wuƙa. Sai dai ta ce bayan an garzaya da waɗanda abin ya shafa zuwa asibiti ne suka ce gagarinku. To daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya bayar da umarnin ƙera jiragai marasa matuƙa na yaƙi masu yawa, kamar yadda kafar watsa labarai ta ƙasar ta rawaito a ranar Juma'a. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake fargabar yadda dangantaka take ƙara ƙarfi tsakanin ƙasashen guda biyu na Rasha da kuma ƙasar Koriya ta Arewa a ɓangaren soji. To ƙarshen takaitaccen labaran kenan tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. Za ku iya ziyartar shafinmu na yanar gizo a www.indaranka.com domin samun wasu sahihan labaran, ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram, hamma da Telegram, ko kuma a adireshinmu na YouTube Inda Ranka TV.